Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kanar Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda taro ya yi kyau sosai son barka, inda aka watse lafiya. Ranar murna ta hana waɗannan family bacci. Kwanan su Mama 2 kafin suka baro Abuja, ranar da za su koma Hafiza ta sha kuka kamar ranta zai fita don ta kasa gane kan Zaidu kwata-kwata. Sosai Mama ta danne ta kafin su tafi, Rabi'atu ma komawa gida bai yiwu ba. Don Ubaidillah ya ce sai dai a biyo ta da kayanta. Wannan kenan. Yau kusan watansu ɗaya da dawowa barracks, komai na tafiya daidai, inda Kebi ya samu Zaidu da Ubaidillah akan shi fa da gaske yake yi yana son Afnan, don Allah su ba shi ita. Zaidu ya ce in dai Ubaidillah ya amince shi kam ba shi da matsala don ƙanwar Ubaidillah ne. Ubaidillah cikin farin ciki ya ce ya amince kuma zai gaya wa Abba. Abu kamar wasa magana ta fara girma. Inda aka tambayi Afnan tana son Kebi, cikin kunya irin ta Hausa Fulani ta amsa ta hanyar rufe fuska. Inna ta ce ja'irar yarinya, ta san cewa na iya zaɓe. Magana ta yi magana inda aka tsaida auren Kebi da Afnan wata 4 masu zuwa. Yau kuma watansu 3 kenan da dawowa. Ubaidillah da Rabi'atu soyayya ake zubawa kamar ba za su mutu kamar ba za a mutu ba. Kaffa-kaffa suke yi da juna, ba sa son ɓacin ran juna. Ta ɓangaren Hafiza kuwa za ta iya ƙirga sau nawa suka haɗu da Yaya Zaidu bayan dawowarsu garin nan. Inda yau ta saka wa ranta za ta jira ta ga shigowarsa don akwai maganar da take son masa. Tana son ci gaba da zuwa makarantarta ne ko hakan zai rage mata kewa. Don ba za ta iya wannan rayuwa ba. Ko ina sojoji? Da misalin ƙarfe 10 ya shigo babban falon nasa, kwata-kwata baya jin daɗin jikin shi, bai ma lura da ita ba. Sai ji ya ta ce masa sannu da dawowa Yaya Zaidu. Cikin sassanyen muryarta, juyowa ya kalle ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gabansa ne ya faɗi don kuwa ya san bai kyauta ba, kuma idan har aka fahimci baya ba wa Hafiza kulawa, tabbas ya ci amanar Mama da aminin shi Ubaidillah. Ganin ta ƙi kallonsa kanta a ƙasa ne ya sa ya kamo hannunta suka zauna don ya fahimci akwai magana a bakinta. Hafiza, kina son wani abu ne? Tsoro ta ɗan yi tana rausaya kanta da idanunta wanda suka ciko da ƙwalla don ita har ga Allah ba ta yi farin cikin wannan haɗin ba. A hankali ta fara magana ta ce, Yaya Zaidu, na san bai kamata a ce ni matarka ba ce don na san irin son da kake yi wa ‘'yar uwata. Ni kawai ina so ne mu yi rayuwa da kai kamar da. Har kwanan gobe ni ƙanwarka ce ba matarka ba. Idan na yi girki ka dinga ci please. Ina so kuma don Allah na ci gaba da zuwa school amma ba na son na cikin barracks. Duk cikin sanyin murya take maganar, sosai jikin Zaidu ya yi sanyi. Ya ce, to wa ya gaya miki ke ba na son ki? Ke ma ina son ki sosai. Murmushi dai ta ce, wannan maganar ta wuce Yaya Zaidu. Ganin yadda ta yi magana ya sa shi ƙara shan jinin jikin shi. To shi kenan. Gobe zan sa Master Sergeant ya duba min school mai kyau. Are you happy? Ta jinjina kai tana murmushi. Na gode Yaya Zaidu. Sai da safe. Ta tashi da gudunta ta haura sama. Da kallo Zaidu ya bi ta da shi. Wai ma meye bambancin Naila da Hafiza ne kam? Me yasa a yanzu ba zan karkato da hankalina akan Hafiza ba? Anya hanyar da na ɗauka za ta ɓulle min kuwa? Amma kuma ta ya zan fara rayuwar aure da Hafiza? Ta yi yarinya da yawa. Duka-duka sai yanzu Hafiza take 15. Anya za ta iya ɗauke min buƙatuna kuwa? Wayyo Allah ni Zaid. Tunani yake yi kala-kala, da ƙyar ya tashi ya haura sama ya wuce bedroom ɗin shi. Washegari ya ba wa Master Sergeant umarnin binciko masa school mai kyau, haka kuwa aka yi. Inda ya zaƙulo masa wata makaranta ta yaran manya. A sati ɗaya aka yi wa Hafiza komai ta fara zuwa school, sojoji ke kai ta. Su dawo da ita. Ubaidillah ya ji daɗin hakan sosai, tun daga ranar kuma Zaid ya canza mata. Idan ya dawo daga ofis za su zauna su yi hira su yi wasa da dariya. Kuma ya ƙi yarda ya fara jin feelings a kanta don wai kar ya jawo wa kanshi bala'i. Sosai aminci ya shiga tsakanin Ubaidillah da Zee da Rabi'atu don ba ƙaramin shiri suke yi ba. Zee ma kam ta kusa aure, za ta yi aure a America.
Ta haƙura da Ubaidillah duk da ta so shi tsakaninta da Allah. Hanan kuwa ta ƙi aure har kwanan gobe, Ubaidillah ne a ranta, shi take so. Bikin Kebi ya matso, abin ba wuya a wajen mai rai. Inda aka fara shagalin bikin a garin Abuja. Rabi'atu bata samu damar yin komai ba don kuwa laulayin ciki take yi. Ubaidillah ko ƙasa baya bari ta sauko wai kar ta ba wa yaronsa wahala. Da haka har aka yi bikin Kebi da Afnan. Inda nan ma aka sha shagali, ita ma ta dawo barracks da zama tare da mijinta. Rayuwa sai dai a ce alhamdulillah. Shafa'atu ta haifi ‘ya mace, duk yadda Rabi'atu ta so zuwa amma fiyar Ubaidillah ba kunya ya hana ta. Har aka yi suna sai da ta ga su picture inda yarinya ta ci sunan Ummi, suna kiranta da Amal. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, duniya tana gudu, inda cikin Rabi'atu ya girma. Ya shiga watan haihuwa, Mama ta matsa wa Ubaidillah akan ya dawo da Rabi'atu gida ta haihu. Amma Ubaidillah ya murza wa idonsa attaruhu ya ce babu inda matarsa za ta je. Mama kan abin Ubaidillah har mamaki yake bata. Wata rana Juma'a da dare Rabi'atu ta haifo santalelen ɗanta mai kama da mahaifinsa sak. Dan babu inda ɗan ya baro Ubaidillah, sai bayan ta haihu ne suka je asibiti inda aka gyara uwa da ɗanta. Kafin ka ce me gabaki ɗaya barrack ya ɗauka matar Kanal Ubaidillah ta haihu. Da yamma aka sallamo ta daga asibitin da yake a cikin barrack ɗin. Kwana 2 Mama ta zo da kanta ta tattari Rabi'atu. Ta yi da ita Bauchi, ihu ne kawai Ubaidillah bai yi ba amma babu yanda ya iya. Haka aka yi shagalin suna inda ‘'yan uwa da abokan arziki aka halarta, inda yaro ya ci sunan babansu Ubaidillah, wato Abdullahi, amma za a dinga kiransa da Abrar. Yaro ya yi goshi inda ya samu kyaututtuka daga waje daban-daban, sai da Rabi'atu ta yi 40 kafin ta dawo wajen mijinta. Ta sha gyara kam sosai kamar ba ita ba ce ta haihu. A ranar ta gurza a wajen ogan nata har sai da ta gane cewa Allah ɗaya ne. Komai yana tafiya yadda ya kamata, sai dai a ce alhamdulillah, masha Allah. Sosai suke renon ɗansu Abrar, cike da so da ƙauna ga kuma kulawa. Tammat bihamdillah. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Kanal Ubaidillah. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku.